Idan mutum ya ɓatar da mutane akan wannan rayuwar, ya sa su suka manta da ni'imar Allah, kuma ya kai su inda za su yi asara, su ma a hallu qaumahum daral bawar. Su ba dole ba ne ya zama za su shiga wuta jahannama yaslaunaha, amma ana iya samun wanda idan laifin da ya jawo aka aikata na asarar da halakar da suka yi ya zama laifi ne da zai iya kai mutum wuta, to zai zama liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su kwashi laifin su da laifin waɗanda suka sa su suka aikata laifi. Bari in ba da misali. Wannan karatu ya zo daidai akan gaba. A cikin waɗannan kwanaki ba mu gama fita ba daga halin fitina da muka shiga a nan ƙasar, daga kan rubuce-rubuce na social media zuwa kiraye-kiraye na kafofin watsa labarai zuwa maganganu na majalisa, aka tunzura matasa akan a fita a yi zanga-zanga saboda a kawo juyin juya hali akan halin tsanani da ake ciki a ƙasar Najeriya. Haka ne? Babu wani mutum ko da yana cikin cikin mahaifiyarsa ne da bai shaida cewa lallai ana wahala ba. Kowa ya san wannan, baka buƙatar sai kawo mutane lecture wai ka ce ana wahala. Kowa yana ji a jikinsa. Idan ka ga wani bai yi magana ba, ko dai ya fi ka hankali ko ya fi ka haƙuri ne. Amma kowa yana jin wahala. Kuma ba sai ka zo ka ce wa mutane wa ana zalunci ba. Wannan kana ɗaga wa mutane ruwa ne, kana ce wannan ruwa ne, baka koyar da komai ba don ka ce ana zalunci. Duk wanda ya san ana zalunci ya ji a jikinsa, ba sai ka gaya masa ba. Idan kuma ka ga ana zalunci, in kana da hankali ka zo magana da wanda ka fi shi hankali, za ka kwantar masa da hankali ne, ba za ka ƙara fama masa ba. Zai ji da zalunci ne ko zai ji da kana tuna masa ana masa zalunci? Idan kana da hankali za ka rarashe shi ne, kai da ka fi shi hankali, kai sai ka yi absorbing ɗin yadda kake ji, tunda yawan hankalinka ka fi jin ɗacin zalunci. Amma in kana amayar da abin da kai kake ji, to kana harzuka mutane ne. Wani da ana zaluncin amma yana iya bacci, idan ka harzuka shi sai zama ba zai iya bacci ba, ka cuce shi. Babu wani mutum da na gaya muku cewa ko bai da hankali wallahi yana jin wahala, ballantana mai hankali. Baka bukatan sai ka gaya wani. To amma ka samu waɗansu cikin kashi uku, da mugayen 'yan siyasa, da wawayen malamai, da jahilan 'yan boko, wai masu fafutukar neman 'yancin mutane, masu gwagwarmayar samawa mutane 'yanci, sai suka haɗa kai da wawayen malamai da miyagun 'yan siyasa waɗanda suke da wata manufa a can ƙarshe, da kuma jahilan 'yan boko waɗanda aka ɗauke su kamar suna da ilimi amma jahilai ne. Sai suka haɗu, sai suka riƙa kimsa wa mutane, suka ƙara ruru ta wutar abin da mutane suke ji, ta yadda kuma ba magani za su samu ba. A tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsarin Alƙur'ani, ita matsala rufe ta ake a nema mata mafita, ba wai yawan faɗar ta ake yi ba. Za ku yi ƙoƙari ne ku je ku yi gwagwarmayar, ku yi ta ƙoƙarin nemo wa mutane. Annabi Musa alaihi salam, kafin sa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Ya ce banu Isra'ila annabawansu su ne 'yan gwagwarmayansu, annabawansu su ne 'yan siyasarsu. Don haka su annabawa a tsarinsu idan suka tashi, Allah ya tada Annabi Musa ga Fir'auna mafi gawurtar azzalumi da aka taɓa yi a cikin masu mulkin duniya, ga banu Isra'ila da Allah ya shaida da kansa ya ce istud'ifu fil ardi, an tozarta su, an wulaƙanta su, an ƙasƙantar da su, an yi musu kowace irin wato danniya. Amma Annabi Musa alaihi salam sai Allah ya tayar da shi, sai ce ka je ka yi gwagwarmaya ka kwatar wa banu Isra'ila yancinsu a hannun Fir'auna.
Da Annabi Musa ya zo, sai ya je gaban Fir'auna ya fara, bai fara da su talakawa ba, saboda sun san suna wahala. Idan suka zo suna ce masa udhina min qabli an ta'tiyana, akwai wahala, sai ce ku yi haƙuri. Shi yana kwantar musu da hankali. In ya je gaban Fir'auna kuma sai ya tsaya a gabansa ya ce arsil ma iya bani Isra'ila wala tu'adhibuhum, ka saki banu Isra'ila ka ba su yanci, ka daina musu azaba. Sai yana ƙoƙarin kwata musu haƙƙi a gabansu, amma su kuma talakawansa yana ce musu ista'inu billahi wasbiru, ku yi ta addu'a kawai ku taya ni, ni kuma zan je in fuskance shi. Baya ɗiban su idan za su je, don shi ya san su ba za su iya fuskantarsa ba. Su waɗannan wawayen malaman, a madadin su tashi su je can su je su tsokano, sai su zo suna gaya muku ku su ce ku tashi ku je. Dan Allah ku gaya mun, cikin malaman da suka riƙa ingiza mutane suna cewa zanga-zanga ta halatta, wasu matsoratan malamai sun ce kaza, dan Allah da aka fara zanga-zanga nan ko ɗayansu ya fito? Inda gaske kake yi cewa abin da ka faɗa gaske ne, ka fito mana ka jagoranta, ka ga bakin bindiga. Amma ka tura 'ya'yan talakawa sun je an kakkashe su, ka buɗe ƙofa wa ɓarayi sun faffasa wa mutane shaguna, kai kuma kana zaune a gida kana shiru, kuma daga baya ka zo ka ce za ka hau mumbari ka ce wa mutane me? Asalin malaman da ya kamata yanzu sun hau mumbari ku jawo su kenan. Sun tura ku kun je, su sun zauna a gida, kuma yanzu sun zo sun ji kunya, kuma sun zo sun yi shiru. Da suna ta cewa a je, yanzu an je sun ga natijar, amma ba su gano su zo su ce wa mutane ku yafe mu mun batar da ku ba. Malaman da suka tsaya saboda Allah sun san za su yi bakin jini, amma sun san gaskiya guda ɗaya ce. Suka ce muku gaba can akwai kaya, kar ku je. A duk wahalar nan kowane malami, in dai malami ne na gaske, yana jin baƙin ciki akan al'ummarsa, kuma yana jin tsananin damuwa da kishi akan al'ummarsa, kuma yana jin haushin zaluncin da ake yi, amma yana so ya bi hanyar da ta dace ne, sai wa'azi wa mutane su yi abin da ya dace. Idan ya samu dama yi wa shugabanni su yi abin da ya dace, yana tsaka-tsaki. Kullum yana faɗi tashi tsakanin waɗannan ya danne su su yi haƙuri da halin da ake ciki, don ba za su iya kwata da hannunsu ba. A bi ta nasiha, a bi ta hanyar gyara har Allah ya sa a samu lokacin da za a gyara. Kama waɗansu sai suka zo suka nuna cewa waɗanda ba sa wannan kuɗi aka ba su, waɗanda ba sa wannan matsorata ne, saboda wani yana nema ya samu shahara a wurin mutane a yabe shi a ce shi jarumi ne, sai ɗauka ta irin wannan hanyar. Yanzu da jinin talaka ne zaka zama jarumi? Da aka fara wannan zanga-zanga zuwa yanzu, akwai wanda ya san adadin mutanen da suka mutu? Akwai wanda ya san adadin mutanen da aka yi wa rauni yanzu suna asibiti? Yanzu mutanen da suka mutu gara su ma, waɗanda suka yi rauni aka sassara su, suka yi raunuka suna asibiti, ba su da kuɗin da za su iya biya, waye zai ɗauki nauyinsu? Da suna da lafiyarsu aka ce ku je, sai aka musu rauni. Da suna jin yunwa amma suna da ƙarfin da za su je su yi sana'a, sai suka fita kuma sai aka hana abincin, kuma aka hana fita balle a nemi abincin. Yanzu kafin a fara zanga-zangan nan, wani bawan Allah ya kira ni ya ce, malam, abin da kuke faɗa ga mutane ba su gano ba. Ya ce ni yanzu ina ɗan kasuwa. Ya ce da ana sai da buhun siga naira 80,000 kafin a fara zanga-zanga, ana yin zanga-zanga na yanzu siga ta zama 100,000. Ya ce ana yin kafin a fara zanga-zanga buhun fulawa kaza, kafin a fara zanga-zanga katon ɗin taliya kaza, kowace ta tashi ta ƙaru da kusan 30%, 40%. Yanzu don Allah zanga-zanga ta kawo wani amfani? Sannan duk waɗanda aka kama ɗaruruwan matasa sai an ba da kuɗi kafin a cire su, kai za ka biya musu kuɗin? 'Yan siyasan da suka ce za su tarye su, za su biya musu wannan kuɗin, za su fanshe su? Amma mutanen da suke jin tausayin talaka suna ce mishi karkaje, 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 za ka sha wahala. Sai ya sha wahala. Sai yanzu ne suka gano, wani sai rubuto suna yana dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mana. Ashe yanzu kan mun gano cewa da son mu kuke yi. Malaman nan da kuka ga sun hana ku zanga-zanga, inda da kuka tara zanga-zangan za ku je direct wurin azzaluman ne, in suka fito da jiniya ku tsaya a gabansu, wallahi ba malamin da zai hana ka, ka je ka gwada. Asalin wanda ya makan ka je ka yi fada da shi, amma ka fito akan titi a fasa shagon wani shine abin da muka ce ka bari, kuma wasu za su zo su harbe ka. In harbi zalla kake so ka je ka tare masu jiniyan nan. Mutane suka kasa gane wannan.
Yan boko masu karance-karance, masu wani su tsaya su yi wani baburkan turancinsu, su yi wani wane ne, su ce a ƙasa kaza an yi kaza, a ƙasa kaza an yi kaza, inda ba daidai ba ne, me yasa a ƙasa kaza da aka yi yanzu an samu revolution? Wannan duka wallahi rashin tunani ne da rashin hankali.